أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Talata, 21 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya yi daidai da 10 ga watan uku miladiya Annabi Isa alaihi salam 2026, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Ƙadiriya da ke ƙofar Atiku domin gabatar da hikayar tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi bayanin tafsirin Qur'an na babban malamin addinin musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodi radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya buɗa mana, ya sanya mana ikhlasi. Muna cikin misalai guda uku waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama domin su zamo sance baƙin ciki gare shi daga irin abin da kafiran Makka ke yi mishi da kuma Yahudawa na kafircewa da musu ga ayoyin Allah, da ƙara nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallama haka sunnar take, a haka nan sunnar take. Allah subhanahu wataala ya ce wa isqala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta. Wazkur, ka ambata ko ka tuna ya Rasulullahi, iz qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce rabbi arini kayfa tuhil mauta, ya Ubangiji ka gwada mini yadda kake rayar da matattu. Tunda shi Namrudu ya ce ga wanda ya rayar da matattu ko ya kashe wangacce wannan ya tahiyati. To shi Annabi Ibrahim ba wai shakka shakka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nahnu aula bi shakki min Ibrahim. Ai shi Annabi Ibrahim ba shakka shakka ba. Ba wai shakka ta yake na Allah na rayar da matattu ba. Shi abin da yake so, tunda har yanzu Namrudu ai ya kashe wani, ya ce ya raya wani ko, to sai ya ce to kai ko gwada min wa ubangijin ka rayar da matattu. To Allah ya tambaya zance mai, in ina so in ga abin gwada kakai na yadda, amma ina so in ga wanda kakai. Na'am. To su'alu tambaya ce an kaifiyatul ihya'i, daga sifar tarayarsuwa, la an nafsihi, ba ainihin rayuwa ba. Ita rayuwa Annabi Ibrahim ya yarda da ita, Allah na rayar da matattu. Kaifiyar ya kason ya gani a ana aka rayar da matattu in gani da idona. Ka gane? Laysa al-khabaru kal mu'ayanati. Ai li yasir ilmi, don ilmi na ya zamo zalika ga wannan abu ya zamo iyanan ganin ido kurun da kurun. Wa aqulu, in ce idza su'iltu, an tambaye ni hal ra'aita ihya al mauta, shin kai ka ga rayar da matattun da kace ubangijin kana yi, kai ka gani da idon ka? In ce na'am. Yawwa. Qala ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lahu gare shi awalam tumin, shin Annabi Ibrahim baka yi imani bi kudurci da iko na alal ihya'i ga rayuwa ba? Sa'alahu, Allah ya tambaye shi ma ilmihi, tare da sanin Allah, bi imanihi, da imanin Annabi Ibrahim bi zalika, da cewa lalle Allah na rayar da matattu.
Shi Allah ya san Annabi Ibrahimu ya yadda ya yi imani Allah na rayar da matattu. Ka gane? To ya tambaye shi liyujibahu, domin shi karɓa mishi bi ma sa'ala da wannan tambayar da yayi. Wannan tambayar da yayi, shi ce mai a'a, qala bala lakin liyatma'inna qalbi. To don wannan amsar ta. To fa ya'lamu sami'una, sai masu saurare masu ji su san garalahu, manufa Annabi Ibrahim wurin wannan tambaya. Don in an ka bar tambayar ruhi, Allah ka gwada min wanda ka rayar da matattu, sai Allah ya gwada mai. Sai ce sai da amma bai yadda ba, sai da ya dawo tambaya ce. To saboda mutane kasu aza Annabi Ibrahimu bai yadda ba ne, koko yana shakka, to sai Allah ya tambaye shi, shin baka yadda ba halan? Sai ce a ya Ubangiji, ina son dai in samu nutsuwa in gani wanda haka yi da ido na, don in an tambayi in ce ga wanda kakai. Shi ɗaya na. To sai Allah ya mai wannan tambayar. Ƙala, sai ya ce bala, haka nan na ya Ubangiji, na yi imani. Ita bala amsa ta ga abin da an ka kore. Shin baka yi imani ba? Bala, na yi imani. Shin baka zo kasuwa ba? Bala, na zo kasuwa. In ka ce bala, to ka tabbatar da abin da an ka kore na wurin tambayar da an kai ma. To shi na ce bala, na yi imani ya Ubangiji. Na'am. Walakin sai dai sa'altu, na tambaye ka ne liyatma'inna qalbi, domin zuciyata ta nutsu, bil mu'ayanati, da ganin ido, al madmumati, wadda an ka tattara, wadda an kumshi, ilal istidlal, zuwa ga kawo dalili. Ka gane, in ka faɗa mini, in ni gani da ido na, to na hi samun jin daɗi na kawo istidlali na cewa lalle kai kana raya da matattu. Fa fil iyani latifu ma'ana, akwai wata ma'ana mai tafshi ga ganin ido wadda laisa bata zama fil burhani ga hujja ta ilimi ba. Eh, ka gwada mu mutum haka ka gani gashi, in ka ga abu da idonka, to in kana son ka tabbata ma mutum cewa lalle abin nan haka nan na, to hujjar ka ta hi ƙarhi, ka hi samun ƙwarin gwiwa bisa ga hujjar da ka sani ta ilimi ce ta sani. Eh, yanzu misali, kai ka san Mallam Zayyanu, ni ta ma bayani ne har ka zan kamar kana gani ne gashi. Shi ko wannan ya gane. Shin do Allah wahijjin daɗin kafa hujja akan Mallam Zayyanu misali, wanda ya gani? To irin haka nan na. Akwai wata ma'ana latifiya tafsassa ciki wadda wanda ya ga abu da ido ne, to ya hajin daɗin kafa hujja bisa ga wanda ya san shi. Qala, sai Allah subhanahu wataala ya ce to fa khuska, riqi arba'atan min at-tayr, huɗu daga cikin tsuntsaye, ka samu cikin nau'i na tsuntsaye nau'i huɗu, la'annahu, dan shi, ashbahu, shine mafi kamanta, bil insani, ga mutum. Can cikin Diya'ut Tawili cewa aqrabu bil insani, ya fi kusa ga mutum, ma'ana wato ya fi kusa ga zaman, kusa ga mutum. Tsuntsaye suna kusa gare mu ƙwarai fiye da sauran dabbobi, nau'ukan tsuntsaye daban-daban, tunda haccin su muna yi, to sun fi kusa ga mutane. To fasurhunna, in ka ɗauko su, fasurhunna, ka tahe da su, ai ammilhunna, ka lura da su, ka yi ta'ammulin su. In ka ɗauko su guda huɗu, ko wacce ka kalle ta kallo na nutsuwa, ka tabbatar da wannan gawa da take, wannan ga duk da in kana so, duk da zanen da adda gashin su, in kana so ka lisawa, in kana so ka lisahe ƙwayoyin abin ga herkakan gashin da aga kowane hihike, in kana so kowace sai ka kalle ta, kayan taskai, ka tabbatar da lalle wannan tsuntsun gawa da yake, ga zanen da aka gare, ga ƙafafu ne, ga kala ce. Lita ta'ammalha, domin ka lura da su, ka yi taskai gare su, wata arifaha, ka san su sani, ka gano su, la'alla taltabisa alaika, domin kada su yi rikice alaika akan ka, ba da ihya, bayan rasuwa. Kada ya zan bayan an rasuwa kaga shi ko ita ta ko ba ita ta ba. To gaskiya dai ta yi kama da ita, don ban lura da dan janga da annan ba kahin in kashe su ni, to ban lura da dan janga ba. To shine an ka ce kowace ka kalle ta kallo na nutsuwa. To sun maƙaɗe hunna, malla ya ce sannan ka kakkace su, wa khalu, ka garwaya lahamahunna, naman su, sai ka yanke su. In ka yanke su, ka yi musu inya inya da naman da gashin da fatar da ƙahon da kayan ciki da komi, ka yamuce su. Bayan ka kaci kanunsu, to naman da gashin da komi da ƙashi duka yamuce su gaba ɗai. Warishahunna, ka garwaye da kuma herkakan gashin su gaba ɗai.
Bayan kayi haka nan, wajazzihunna, ka kakkasa su, adada jibali ardika, yawan duwatsun ƙasarka guda huɗu kenan. Waja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an. Wasu sun ce to gashi nan ka sanya juz'an, wani yanki, minhunna, na daga gare su, ala kulli jabalin, bisa ga kowane duci, duwatsun ƙasarka waɗannan da an tare da kai. To shi na an ka ce ƙila an ce kanatul jibalu, duwatsu sun kasance, allati, waɗannan, bi hadaratihi, da an tare da shi, sun kasance arba'atan, guda huɗu. Akwai duwatsu guda huɗu tare da Annabi Ibrahim ko kusa gare. To sai an ka ce kowane bayan ka yamuce su gaba ɗaya, da naman da gashin da tsoka da jini da komi da fata da ƙasa, ba wai daban-daban an kai ba. To sai ka ɗebo su haka nan yamuce, sai ka azamu kowane duci kashi guda. Na'am. To sun mad'uhunna, kanun na can inda kake. Sun mad'uhunna, sannan ka kiraye su ka ce ta'alaina bi iznillah, ku taho da izinin Allah. Kul, ka ce ta'alaina bi iznillah. To ya ati na kaza zai kiya maka sa'ayan da gaugawa, ai sari'an, da gaugawa, sai haka dai sun taho inda kake. Fi ɗaya rani hinna ga hiran su, kana kallo za ka ga wada Ubangiji ka rayar da matattu. Wannan gashin ya taso ya haɗu da waccan tsokar da wannan ƙashin da wannan watar da jijiyar, suna ta haka kana kallo, sai tsuntsu ya fir, sai ya inda kake, ya taho ɗaya, sai ya dona kai ne ga kai ne, sai ya haɗu. Annabi Ibrahimu na kallo Allah ya haka. Au mashihinna, koko ba hiran yiwa sun kai ba, tahiyar su ala arjulihinna, bisa ga kafafunsu, da kafa sun kato da ya ce ta'alaina bi iznillah, da sun ka haɗu, sun ka haɗu, kowace ta haɗu, sai sun ka to tika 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 har inda Annabi Ibrahim. To wa alam, ka san anna Allah, haqiqa Allah, azizun, mabwayina, la yu'jizuhu shay'un, shay'un komai, la yu'jizuhu, bashi bawa Ubangiji. Ai wannan ma in dai ga wayana kamar a cewa ga ta ya ku ta Annabi Ibrahim, tun da dibo da an ka ya mu laluran nan mallan. Sannan tsuntsayen ba jinsi gudana ba, kowane nau'i daban wanda ya nisanta daga ɗan uwa ne an ka ɗauko. Hakimun, gwani na, fi sun ihi, ga aiki ne. To Annabi Ibrahim da ya tashi fa akhadha dawusan, sai ya riƙe dawus, wa hamamatan, ya riƙe kurciya, wa guraban, ya riƙe hankaka, wa dikan, ya riƙe zakara. Haba, kowane ya nisanta daga ɗan uwa ne. To suna yawa haka. Wa fa'ala, ya aikata, bihinna, gare su, ma zikir, abin da an ka ambata. Wa amsaka, ya riƙe, ru'usahunna, kawunsu, kanunsu, inda hugune. Wada ahunna, sai ya kira su ya ce ta alaina bi iznillah, duk ku tawo da iznin Allah. Fatada ya ratil ajza'u, sai waɗannan juz'o'in na jikinsu sun ka kama tashi, ila ba'dha, zuwa ga sashen su, wannan ya taso ya haɗe da wannan, wannan ya taso, yana kallo ana ta haka, yana ta haka, hatta ta kamala, har sai da sun ka cika gaba ɗai, kowane tsuntsu ya zama tsuntsu daidai, lahiya lau, komi na shi. Sun ma aqbala, sannan sun ka huskanto, ila ru'usiha, zuwa ga kanunsu, inda hugun Annabi Ibrahim. In ma dai sun ka hiranyu ko sun ka to tika tika da kafafunsu, ko wacce ta haɗu da kanta. Fanzamamna, sun ka taru, ilaiha, zuwa ga kanun nan, ko wacce ta taho sai ta dona kanta inda kanta yake faɗa, sai sun ka tashi sun ka tahe su. To sun ma to shi na to ka gani Annabi Ibrahim ya ga wanda Allah subhanahu wataala ke rayar da matattu. Eh, wannan ya kan misali Allah ya mishi kenan. To ka gani. To bayan haka sun mahassa, sannan Allah subhanahu wataala ya kwadaita su alal infaqi, bisa ga cisuwa, fi sabilihi, domin ɗaukaka kalmar Allah, ko fi sabilihi, ga hanya Allah, saboda Allah, bi qaulihi, da cewa Allah subhanahu wataala masalul ladina yunfiquna.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة، ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم.
Bayan Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama misalai guda uku, to sai kuma ya biyarsuwa dai har yau dai da ciyarsuwa har yau dai. To wannan na Allah subhanahu wata'ala ya ruwan ayoyi don akan infaki, sai da Allah ya jero aya 11 waɗanda dukkaninsu suna magana ne akan infaki. 11 waɗannan da za mu karanta yanzu dukkaninsu suna magana akan infaki da kuma muhimmanci ne da yadda ya kamata ya kasance da abin da bai kamata mai ciyarsuwa shi ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum, masalu misalin allazina waɗannan yunfiquna da ke ci da amwalahum dukiyoyinsu fi sabilillahi saboda Allah ko don ɗaukar da kalmar Allah, ai masalu sifati sifan nafaqati ciyarsu wannan ta allazina yunfiquna waɗanda ke ciyar da amwalahum dukiyoyinsu fi sabilillahi cikin hanyar Allah, ai da'ati da Allah. Wannan aya sun ce ta sabka ga Sayyidina Usman Ibn Affan da Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhuma lokacin da za ana yaƙin Tabuka wanda ake kira Jaishul Usrat, yaƙi na wahala na tsanani, saboda lokaci na irin lokacin bazara, sannan ga Tabuka da nisa ya daji na wanda bai da ruwa, sannan ga lokacin bazara, kuma wannan shekara an yi fari, ana cikin matsala ta abinci. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da kai ne ya shelanta ya ce man yasta'id jayshal usrati falahul jannatu, wa ka yi muna isti'dadi shi muna tattalin jaishul usrati, aljanna ta tabbatar mai an bashi aljanna. Wannan wanga ya kawo dan nashi a ce Allah ya saka ma da alkhairi, wanga ya kawo nashi Allah ya sa ma albarka. Annabi ya koma shelantawa har sau uku. Sai da na Abdurrahman ibn Auf ya tashi ya tafi gida, ya taho da dirhami 4,000 ya kawo su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, dirhami 8,000 gar su ɗai nan mallaka. Ya ce na aji dirhami 4,000 ga kaina da iyalina, ga 4,000 na kawo na ba Allah suranci. Ya ce na ba Allah su, na ranta ma Allah su. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce barakallahu fi ma amsakta wa fi ma adaita, Allah ya sanya albarka ga abin da ka rage mai kanka da iyalinka, ya sanya albarka ga abin nan da ka bai. Man yasta'iddu jayshal usrati falahul jannatu. Annabi ya koma shela. Sai da na Usman yadda ya gano da sallallahu alaihi wasallam kami ya ce ya Rasulullahi, tun farko ya ce alayya jahazu man la jahaza lahu, yaƙi dai da za'ana duk wanda bai da abin da zai na yaƙi, da abin da zai bar ma iyali ne, da abin da zai ci zai sha, da abin da zai hawa, duk wanda bai da su har a tafi a dawo alayya yana kai na ya Rasulullahi. Wannan takwan kenan. Don haka duk mai son ya tafi yaƙi kai ya damu, na ɗauke mai. In dai baka da abin da ake na ɗauke. Ya tashi ya tafi gida. Wannan ya kwanta sama Annabi hankali sallallahu alaihi wasallama. Magana ta ƙare mana. Yadda sai gashi an ka gargaɗo raƙumma, ya gargaɗo raƙumi 1000 da siraddansu da tuhahin hawansu, ya kawo ya ce ga su ya Rasulullahi. Sannan ya kawo dinari 1000 ya zube su na zinari, ya zazzage su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ka ce har manzon Allah ya kama sa hannu ne yana ɗaga su haka, yana shika sallallan zinari waɗanda guda 1000 waɗanda Sayyidina Usmanu ya kawo. Shin nawa dinari yake? 400,000 da wani abu ko? To so 1000 kila wajen miliyan 450 na naira yanzu, kila kusan haka nan ko sama ko ƙasa ga haka nan. Ya kawo su gaban manzon Allah ya ruhi ya zube.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shika kuɗin nan sulallan zinari, yana waɗin ma darrabna Affana ma amila ba'da al-yawm. Duk abin da Ibnu Affana ya bayan yau bai cutar shi, bai cutar shi. Allahumma la tansa hadha al-yawm al-Usman. Allah ina roƙonka, wannan karimci da Usman yayi min yawa addini, yawa musulmi, yayi maka, ya Allah kakkamanci wannan karimci na Usman ya Allah. Ai ya san bai mancewa, bai mancewa. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce wallahi na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ne cikin dare da jijji shana addu'a ga Usman, yana cewa ya rabba Usman inni raditu an Usman farda anhu, ya rabba Usman inni raditu an Usman farda anhu, ya ubangijin Usman na yarda da Usman, Allah ka yarda da shi akan infaki. To shi na da sahiya ta waye ce ya kara mawagga addu'a har alfijiri yake tu. Sahiya na wayewa sai ga waɗannan ayoyi sun sabka, wannan aya ta infaki. Don haka ba ƙaramin abu ba ne ciyarsuwa, musamman lokacin da aka buƙata da shi. Allah ya ce waɗannan kwatamcin waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu domin ɗa Allah ka masal habbatin. Allah zai buga mana misali kamar ƙwaya ce guda ta haci ko ta shinkafa ko ta masara, shina aukoko ina na masalu au masaluhum ko misalin su kamar tamkan misalin bazir habbatin mai shibka ƙwaya, ba wai kamar ƙwaya ba, mai shibka ta, ya shibka ƙwaya guda ta gero, ambata sab'a sanabila, da za ta hitowa sai ta hida zangarnu guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, cikin kowace zangarniya akwai mi'atu habbatin. Wannan misali ne, ƙwaya 100, amma ai zangarniya musamman ta gero ta 100 ai ko. To wannan misali ne Allah zai yi mana. In ka ba da ₦1000, to kamar misalin ƙwayar abinci guda da kasa cikin ƙasa, to sai ta hito da zangarniya bakwai, kowace ƙwaya tana da zangarniya 100. Nawa kenan? 700. To in ka ba da ₦1000 saboda Allah, Allah zai baka ₦700,000 sakamako, gwargwadon ƙarfin imaninka, gwargwadon ikhlasinka, gwargwadon niyyarka, gwargwadon inda ka yi ta da sadda ka yi ta da wada ka yi ta. Aƙalla su dai 10 an ka ce su kan lalle kana samun su, gwargwadon ƙarfin imaninka da ikhlasinka da kyawun niyyarka har ta kai 700. Sai da na Abdullahi ibn Abbas ya ce ba hanan ta tsaya ba, ana linka ma har zuwa miliyan 2, har ila ma la nihayata. Tunda Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Masu hankuri da juriya da jarabar da Allah ya musu, daga cikin hankuri ka daure jarrabar da Allah ya mata dukiyar nan ka ba su saboda Allah, to kai ko lalle Allah zai saka ma babu lisahi. Na'am. Au aksar, ka gani ko mafi yawa daga 700. Shi na Abdullahi Abbas ya ce kai har miliyan 2, dubu so 2000. To fa kazalika tamka haka nafaqatuhum, nafaqoqin nan nasu tadhafu, ake ribibiya su li 700 har zuwa 700, fa aksar har mafi yawa daga 700. Wallahu Allah ya dha'ifu, ka gani shi na ribibiyawa aksar mafi yawa min zalika daga 700 laman ya sha ga wanda ya so. Amma halalu kulli munfiqin, ba ga kowane mai ciyarsuwa ba. Ba ga ko wannan misali ne an kai, amma fa ba ga kowa ba. Da tafawata saboda tserayya ahwalil munfiqina, halulluka na masu ciyarsuwa, kyakkyawan niyya da imani da Allah akan sakamakon Allah, da yadda yayi ya tsarkake rayuwa ta da zuciya ta wurin ciyarsuwan nan saboda Allah, ba don komi ba, ba don a yabe shi ba, ba don a gode mishi ba. Inna ma nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To gurgurdon halin mai ciyarsuwa, wan nafaqati, da asalin nafaqar wadda an kai, cisuwar da kai ita kanta, in ta kuɗi ta, in ta abinci ta, in ta tufahi, in ta gida, in ta hili, in ta mota, in ta ko ta kowace, gwargwadon ta ne, gwargwadon matsayinta, gwargwadon ladarta. Bi quwwatil yaqini, da ƙarhin yaqini, su kankancewa na sakamakon Ubangiji, wal ikhlas, da tsarkake niyya saboda Allah. Sannan wa bi hasabil awqati, kuma gwargwadon lokutan da an kai sadaka, sadda ake buƙata. Ya taho ya ce wallahi ko abin karin kumallo ba mu da, kace to dai ya hankuri, wai sai can da rana sai ka ɗauko ₦1000 ka bashi.
Me wani har ya samu abin karon kumallo ya kai ma iyali ne, har ya ta ya fara yan buga-buga ce, yan kuɗi sun fara shigo mai, sannan ka ɗau naira 1000 ka bashi. Kaga sadda ka za ka samu lada in dai saboda Allah na, amma dai ɗazun nan ta hi lada. Sadda ya taho cikin wutar buƙatar nan, baka san alherin da Allah ya koro maka ba, ya ƙetare kowa ya taho inda kake, ya iske ka, ce ka ba saboda Allah. Wa sadaqata, da kuma sadakokin, tsakanin zaman ta wajibi da wadda ba a wajibi ba, tsakanin wadda kawwa iyalinka, tsakanin wadda kawwa iyayenka, tsakanin wadda kawwa ƴan uwanka, tsakanin wadda kawwa sauran jama'a, tsakanin sadakokin kowace da matsayinta. Akko shi wadda kawwa ƴan uwanka makusantanka ta yi lada bisa ga wanda kawwa wani wanda ba ɗan uwanka ba. To haka nan kowace gwargwadon sadaka, gwargwadon wadda, gwargwadon matsayinta. Wallahu, Allah, wasi'un, mai walwat falalahu, baiwa taita, alimun, masani, bi man yastahiqu, ga wanda ke cincimta, almudha'afata, ribibiyan nan. Allah shi yasa wanda ya kamata a ribibiya ma, bi niyyatihi, da niyyata wanda ya cikin zuciya ce. Allazina, waɗannan, yunfiquna, da ke ci da, amwalahum, dukiyoyinsu, fi sabilillahi, cikin hanyar Allah, summa la yutbi'una, sannan ba su biyas da mannan ƙware ga ma an faƙu, ga abin da sun ka ciyas, ba su ƙware. Abinda an ƙware ai alal munfiqi, bisa ga wanda alal munfaqi, bisa ga wanda an kai ciyar su wannan, alaihi, akai ne, da nahawu, da kwatankwacin ka yi mai ƙware, ka yi mai gori, ce a hasantu alaika, ai na kyautata ma, ai ni ni ma kaza, ai ni ni taimake ka da kaza, ai ni ni kama ma ka zama kaza, shekaran jiya an kai kaza, ni ma kaza, tani kai da an kai kaza, ai kaza da an ka kamma, ai ni ni ta an so ka. To irin haka nan. Wajabartu halahu, koko na dora hali ne, ainan jalli ne ya kare, ni taho ni ta san mai jalli ne, ni bashi kuɗi, koko matsala kaza ta kama shi, ai ni taho ni taimake shi, da an kai kazan nan, sadda matsalar nan ta yi kaza, ai ni na ni mai kaza. To ba su haka nan, Allah bai son haka nan. Wala azan, wala cutar suwalahu, gare shi, bi zikir, da ambaton, zalika, wannan alkhairi da kai yi mai, ila man la yuhibbu, zuwa ga wanda baya son ya jiya ko ya sani. Yayi ma kai mai abu, bai son a sani, asiri ne ruhe, to ka ruha mai asiri. Kakka te ka kama barara cikin mutane, ai wallahi ka shi al'amarin wani haka abu ya kasance, wallahi ya taho an kai kaza, ni mai kaza, ni bai da kyau, ba a son haka nan, bai da kyau. Ka kama bakinka, in dai don Allah ka yi mai, to ka bar shi tsakaninka da shi da Allah, shikenan. Bai so, ba a son ka faɗi, ka ƙyale ba, ka kama faɗi, a shi wani abu ai kaza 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 kaza. Da yawa wasu na ba da labari saboda zaburarsuwa ga ‘yan uwansu, kamar masu hali sun haɗu, to sai su kama labari na taimakon da suka yi, saboda mi? Saboda kai ka jiya don kai koyi da su. To wannan ba wannan ba ne. Kamar misali mutum ka san yana da kasala wurin ibada, sai ka to kana faɗin aikin da haka yi na ibada don ya himmantu ga ibada. To ba a cewa kayi sum'a misali, to ba irin haka nan ba. Allah ya samu dace, barin dai shi yahi. Na'am. Na'am, ila man la yuhibbu, zuwa ga wanda baya son, wuqufa huwa, tsayuwar sanin abin nan da kai yi mai, alaihi, gare shi, bai son ya tsayu, bai son ya tsayu ga sanin abin da kai yi mai. Ka gane? La yuhibbu ko la yuridu an yaqifa ala ilmi ma anfaqta alaihi, bai son ya tsayu ga sanin abin da kai yi mai, to kakka faɗa mai. Amma wanda ko ka faɗa mai shi ya mai, babu komi, babu komi. Na'am. Wata dawala, da gwada tsawo, alaihi, gare shi, ka nuna mai kahin shi, awo kana ta san mai gaba, wai don ka bashi buhun shinkafa, ko ka bashi naira 100,000, ko ka bashi 50,000, sai ka to ka mai haka, kana abin ga haka, kana nuna kahi shi yanzu ƙasa gare ka yake. To Allah bai son haka nan. Bi ru'yatil fadli, da ganin hihikon daraja akan wannan da kabba, bi sababil ada'i, saboda wannan baiwar da kai yi mai, to baya da kyau. To wal mawsul, mawsulan nan da anka ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan, to wannan mausulan da duk wannan silar tashi mubtada'un mubtadana. To gashi na wal khabar, abin da Allah bari, waɗannan da ke ci da dukiyoyinsu sannan ba su biyar da ƙware da gori Ga ciyarsu wannan da sun kai, haka nan ba su biyar da cutarsuwa ga ciyarsu wannan da sun kai, to lahum ajruhum, ajruhum sakamakon su, ai sawabu lada infaqihim, ciyarsu wannan da sun kai, lahum ta tabbatar musu inda muke, inji Allah, inda rabbihim, gon ubangijinsu. Wala khawfun, babu kowane irin tsoro, alaihim, bisa gare su, min fa'itan, na abin da ya kubce. Ka faɗa musu ya Rasulullahi, abin nan da sun ka ba su, kada su ji tsoro, kada su ji tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma halaka malun min sadaqati, dukiya bata taba halaka ba in dai akan sadaka na, in dai saboda Allah za ka bai, wallahi dukiya sai dai ta karu, bata taba karewa ta halaka ba. In dai haka ga dukiyarka ta halaka, to fa akwai wani abu daban, amma ba dai sadakar da haka ba. Allah ya ce babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, sannan ba su bakin ciki ala mutarqabin, akan abin da suke jira wanda zai shigowa ya zan bai shigo ba, ɗan ƙohohi su daddaɗe na samun harkoki da sauransu, babu wannan. Wa fil ayati, cikin wannan aya, tahzirun, akwai tsoratarsuwa, anil qawadihi, daga abubuwan da ke suka, fil infaqi, ga ciyarsuwa, su ne ƙwarin nan, waɗannan da mi da kuma waɗannan da minana da cutarsuwa, da faɗe da cutarsuwa. To Allah na ya tsoratar mu daga hakan. To qaulun, zance, ma'rufun, mai kyau, ai kalamun, magana, hasanun, mai kyau, wanda zaka wa mutum, kai mai magana mai kyau: bawan Allah, to ka taho, ni ma ka iske ni, gashi ni ma ka iske ina cikin yanayi, to Allah ka yi hankuri. Wa raddun, da maisuwa, jamilun, mai kyau, ala sa'il, akan mai roƙonka: to Allah ka yi hankuri, ka iske ni ci ma ana cikin ɗan yanayin, Allah ya kawo radda Allah ya kawo kuma sai a basuwa, to Allah ka yi hankuri, Allah ya sauwaka, Allah shi buɗa. Ka dai mai magana mai kyau kana murmushi. To shine Allah ya ce rad kalamun qaulun ma'rufun, shine kalamun hasanun, wa raddun ala sa'ili jamilun, raddun jamilun ala sa'ili, wa maghfiratun lahu, da gafarta mishi, ka yahe mai, fi ilhahihi, ga naci wanda ya mai. Kai ya zaka tuwa ka matsa min, na ce do Allah ka yi hankuri, na kai ban basuwa, na ki basuwa tunda ba dole ba. A kakkai haka. Don Allah ya san akwai tsarguwa in mutum ya nace na sai ka bashi. Shi na wa magfiratun, da gafartawa, lahu, gare shi, mallan ya ce fi ilhahihi, ga nace wanda ya na sai ka bashi. Ka ce ya hankuri, ce Allah dai kai hankuri ka ban kai. Ka ana saba haka. Tunda shi ga dai kai akwai kayan. Ce Allah dai kai hankuri ka ban. To Allah ya ce ka gafarta mai. Au koko magfiratun min Allah, gafara daga Allah, tunalu, da ake samu, bi sababihi, saboda sababin infaƙin nan, koko saboda sababin maganan nan mai kyawu, to khairu, ita ce mafificiya, min sadaqatin, daga sadaka, tatba'uha adhan, wadda cutarsuwa da ƙware ka biwa bayanta. Kai mai magana mai kyau, roƙi gafara ta Ubangiji, kai dan mahatta. Kai mai magana mai kyau, kai mai raddun jamilun, ka ba shi hankuri har ya zan ya dawo shina ma dan yana murmushi, ya ce ai na san abubuwan, wallahi Allah da ya karuwa asiri, to babu komai wallahi, Allah ya karuwa asiri, Allah shi taimaka mana, shi buɗa mana, ya koma yana farin ciki. Saboda mi? Saboda ka maishe shi amma da magana mai kyau, kana mai murmushi ga huska ce. To haka nan ake so. Na'am. To khairun min sadaqatin tatba'uha azan wa mannun, da ƙwari. Wallahu, Allah, ganiyun, mawadaci ne, anil mi, anil ibada, daga bayi. Na'am. Wa infaqihim, da ciyarsu, da abin nan, da ciyarsu wannan tasu. Allah bai da buƙata. Eh? Ko can da an ka ce karanta ma Allah, ai kan kana haka wa ko? Allah bai da buƙata ga wannan infaqin tasu, infaqin namu. Wa inna ma kawai hasa Allah ya kwadaita alaihi, gare shi, ya kwadaitar da bayi ga ciyarsu wannan, li yanalu bihi zulfa, domin su samu kusancin Ubangiji da wannan ciyarsuwar da sun kai. A wata rana wani balarabin kawai ya to inda Sayyiduna Umar yana sarkin musulmi. Ya to ya ce mishi, ya Umar alkhair juzital janna, uksu banati banat bunayati wa ummahunna wa kullana min az-zamani junna, uqsimu billahi la taf'alanna. Yace ya kai Umarun nan na alkhairi, ya ce Allah ya saka ma da aljanna ta kwan. Yace ka tuhatar da ƴan mata na, ɗiya na guda biyu da uwarsu, ka zamo garkuwa gare mu daga sharrin zamani da ya maishe mu huntaye, kai ka lulluɓe mu ya kai Umar. Yace sannan uqsimu billahi, na race da Allah, la taf'alanna, wallahi sai ka.
Sai Sayyidina Umar ya ce to in lam af'al yakunu maza, in ban yi ba Hafsuwa ba mi zai faruwa? Yace idan Aba Hafsin la azhabanna, ya ce ya kai Abu Hafsin sai in tahiya ta in ƙyale ka tunda baka ban ba. Qala Umar ya ce mai idza zahabta yakunu maza, to in ka tahiya kafa mi zai kasancewa? Yace takunu an hali la tus'alanna yawma takunu al-udiyatu hanna wa mawqiful mas'uli bainahunna imma ila narin wa imma janna. Yace za a tambaye ka daga halina, a ce bawon Allah nan da ya taho ya roƙe ka bai da sutura, iya ne mata ba maza ba ma mata fa, ka dibi mata a ce huntayi ba su da ita, mahaihiyarsu ba ta da sutura, kan mai shishiya an kai, za a tambaye ka ranar alkiyama. Yace ranar da mutane ke farin ciki da abubuwan da sun ka bayyana kyaututtuka da sadakoki saboda irin ganin sakamakon da Allah ka yi musu. Yace sannan matsayin wanda ake tambaya bainahunna yana nan tsakaninsu. In ma dai ko ka basuwa ko ka ƙi basuwa kana nan tsakiya. In ma ila narin, in ma dai ka tafi zuwa ga wuta, ko in ma janna, in ma dai aljanna. Sai Sayyidina Umar ya fashe da kuka, sai da geme ne ya jike da hawaye, sai ya ce ma hadimi ne, ya ce ta ya ɗauko alkyabban nan ta buki sai sallah mai dashin nan 12 fa, wanda ya kawo ide da ita, ya ce kawo mai ita, ita wala ita ɗanin mallaka, kawo mishi ita. To haka suke. Allah ya ba mu albarkarsu. Ya ce ita ɗanin mallaka, dole fa sayyidina Abdullahi Ibn Umar an ka ce za a bi wata riga da don tun da aron tashi ya kai ku. Na'am. Wallahu Allah ganiyun anil ibadi wa infaqihim wa inna ma hasa alaihi, ya kudaita suwana ga infaqi li yanalu zulfa, don su samu kusanci ga Allah bihi da ci su wannan. Sannan halimun mai hankuri na bi ta'khirul uqubati, ta hanyar jinkirtar da azaba anil manni, daga mai yin ƙwari. Ashe Allah bai so, Allah bai so kai ƙwari, wanda ka ƙware ga wanda yawwa baiwa shi mai faɗe ko ya cutashe shi, Allah bai so. To hankuri na Allah ya bai gaugotar da azaba ga mutumin da ka haka nan ba. Don haka sai mu kiyaye. Wal mu'zi, da mai cutarsuwa ga wanda yawa baiwa. Sun ma'akkada, sannan Allah ya karfafar da zalika wannan abu bi qaulihi, da cewa ta ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن ولا ذا كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ƙarfafar da yin infaki da kuma kauce mayin ƙware da cutarsuwa ga wanda kawwa kai mai faɗi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira da manzon Allah da ranar lahira, la tubdulu, kada ku ɓata sadaqatukum, sadaqoƙinku, ai ujurahunna, kada ku ɓata ladaddakin su bil manni, da yin ƙware, wal adha, da cutarsuwa. Duk lokacin da kai wannan faɗin ko ku ka cutar da wani, ka cutashe shi akan baiwar da kai yi mai, to ka lalace ladarka, shikenan. Shine Allah ya ce kallazi, tamkan wannan, ai mumasilina, kuna masu kamanceceniya, bil munafiki, da munafiki, allazi wannan yunfiqu, da ke ci da malahu, dukiya ta ri'a annasu, don ganin idon mutane. Don su munafikai haka suke, a suna dariya talakawa da karɓuwar ga ya ɗauko ɗan kwanon dabino ko ya ɗan kullo ga ɗan kyalle ko ƴan jaka haka ya kawo su ta dariya. A wasan da Usmanu ya kawo wannan dukiyar sai an kai ta dariya talakawa musulmi. Sai mutum ya to da ɗan ƙullin dabino ne ya aza, annabi ya ce mai Allah shi ma albarka, Allah ya saka ma da alheri. Wai jibi wajen ɗaya a gani wai wai.
Suna ta izgili ga musulmi. To su suna ciyarsuwa ne don a gani, don a ce sun basuwa, don a ce su muminai na, don a yadda da su. Ra'a'an nasu, don ganin mutane. Amma wala yu'minuna, ba su imani da Allah, wala yu'minu billahi, shi wannan mai ciyarsuwa don mutane su gani ba shi imani da Allah akan Allah zai saka mishi da ita ranar alkiyama, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Ai la yarjuna, ba su dan mahad as-sawaba, sakamako, fihi, cikin wannan yini na lahira. Suna yi ne kawai don a gani kawai. Don haka yin sadaka da yin kyauta da taimako don a gani, don a yaba, ba shi da kyawu, ba shi da unwani. Ka yi ƙoƙari ka yi saboda Allah, don mutane sun yaba babu komi, amma kai ka tsarkake ne ka saboda Allah. Sannan ba kowane mai bayyana suwa fa an mai riya ba. Kai ku ka awa mutum hukunci don kaga mutum yana infaki an ɗauka ga social media, kakka ɓata mai lada, ka bar shi tsakani ne da Ubangiji ne, ka ce ba don Allah suka yi ba. A'a, kakkai haka na. Allah shi ya san zuciyar wannan. Tun yanzu harkar social media ta zama kamar abu shay'un ɗabi'iyun wannan an saba da shi. Ko kaya ne a gani ko baka yi ne a gani ba, sai an ɗauka, sai an gani, sai an yaɗa, sai an faɗi. Kai dai ka yi ƙoƙari ka dake zuciyarka ka yi saboda Allah. Kai ko kakka ɓata mai lada ka ce ba don Allah ya yi ba, baka san abin da a tsakani ne da Allah cikin zuciya ce ba. Eh, baka sani ba. Na'am, to fa masaluhu, Allah subhanahu wata'ala ce misali ne fi adamil intifa'i, ga rashin unhwanuwa, bihi, da abin nan da ya ciye suwa ranar lahira, sakamakon da Allah zai yi mai. Wai irin wanda Allah ya wanke lada babu ta, shi na misalin da Allah zai yi muna. Kan masali safwanin, kwatamkacin safwanin, falalin duci, ai hajarin duci, amlasa, mai sulbi, irin farar kankaran nan ita adda sulbi. To kamar misalin falalin duci, la a babu komi al'inam alaihi turabun, turda alaihi tattabbasa bisa gare shi, sai turda tattau ta zo bisa gare ko kura. Ai kaga in ka kalli duci za ka ga alamun ƙasa da kura bisa gare shi. To asabahu wabilu, sai wabilan girgije, wabilan girgije, hadari wanda ka kafa ruwa da yau har gobe, ya wabili, ai madarin ruwan sama, shadidun, mai tsanani, sai ya samu wannan walalan dutsen kaka. Kaga duk an wanke turdat. Fatarakahu, Allah ya ce ya bar shi saldan, mai sanci, ai sulban, hako, amlasa, mai samci. Sai gashi ya hito gobe, sai ga duci hawwal ya kai, duk turɗar da abisa gare da kurar da abisa gare duk ta wanki. Lashe a babu komi alaihi, bisa gare shi. To shi an misalin mai ciyarsuwa shine misalin, misali ne lil munafiki, ga munafiki, almura'i, mai riya, wal mu'minu, da mu'mini, almu'zi, mai cutarsuwa ga wanda yabba shi mai kware ko ya cutashe shi. To misali ne fi butulani, ga bacin amalin, ayyukansu. Wai haka Allah ka wanke ladat. Dama Allah ya faɗa mana la tubdilu sadaqatukum, kuma Allah na son ya yi mana bayanan wanda ya lalace lada, ya wanke ta, ya zan babu komi. Eh, ya kan misali annan ku yanzu wannan duci da ruwa suka zuban mu, ai babu alamar kura gare shi. Na'am. To la yaqdiruna, ba su samun iko, ala wujdani, bisa ga samun sawabi lada, shay'un, komi, min ma kasabu, daga abin nan da suka yi cururi ne, abin da suka aikata. Wanda abin da yasa Allah ya ce mai kasbi, ai sana'a ta kai. Eh, Allah cewa yayi man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Shi Allah na so nan ga hili ba ni gishiri in baka manda zai ma in ka bashi ya baka. Kaga sana'a ta kai. To shi yasa Allah ya ambace shi kasbi na. Ka samu don kai, don ka samu unhwanin lahira. To wannan kasbin bai ba, babu riba. Ai amiluhu, abin da suka aikata shi fi duniya, cikin duniya. Na'am. Ai la yajiduna, ba su samun sawaban, sakamako, lahu, ga abin nan da suka aikata, infaƙin nan, fil akhirati, cikin lahira, kama la yujadu, tamkai yadda ba a samun shay'un, komi, ala safwani, bisa ga falalin dutsen nan, mina turabi, na turda. Wanda kasan falalin dutsen nan babu komi na turda gare shi, to haka shi ma babu komi na lada wanda za su samun sakamako ne ranar lahira. Wallahu, Allah, la yahdi, ba ya shiryar da alƙawmin mutane, alkafirina, waɗanda aka kafirai. To sun ma'aqaba, sannan Allah subhanahu wata'ala ya bayar suwa bi diddihim, da sun koyansu, waɗanda su ko suna ciyarsuwa saboda Allah. Faqala, sai ya ce wa masalu nafaqatil ladina yunfiquna amalahum. Da minti 5 mun ka fara. Eh, alhamdulillah.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah.